Idan dai ba a manta ba, a 'yan kwanakin nan ne gwamnatin jihar Zamfara ta shelanta ɗaukar ƙarin masu tsaron gari har su 200 a kowace daga cikin masarautu 19 da ke faɗin wannan jiha, a wani ɓangare na sabbin matakan da take ɗauka ga kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke ci gaba da azzara a wasu ɓangarora na wannan jiha. Wannan dai shi ya kawo yawan waɗannan masu ba da kariya ga garuruwan su su 500 da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka a kowace daga cikin masarautu da ke faɗin wannan jiha. An dai ɗorawa rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara alhakin baiwa waɗannan zarata horo don su samu sukunin wannan nauyi da ke kansu yadda ya kamata. Gwamna Bello Muhammad, wanda ya kaddamar da soma ba da wannan horo a sansanin 'yan sandar kwantar da tarzoma na 42 da ke nan Gusau, ya jaddada cewar matakin da gwamnati ta ɗauka na ɗaukar waɗannan zarata masu tsare garuruwa ya biyo bayan faɗi tashin da take yi na lalubo hanyoyin da za a magance matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a wannan jiha. Yana mai ba da tabbacin cewar duk wani mataki da gwamnati za ta ɗauka a wannan fage zai yi daidai da doka.
Na yi ɗan majalisa na tarayya, na san menene doka, kuma duk abin da za mu yi, za mu yi shi ne a dokance. Shi ya muka kai ma majalisa wata kwaskwarima da muka yi na dokoki da kuma sabbin dokokin da muka yi domin ganin cewa mun kawo ƙarshen wannan ta'addanci a jihar Zamfara a dokance, insha Allah.
Gwamna Bello Muhammad ya yi kira ga zaratan da su yi ƙoƙarin yin amfani da abubuwan da aka koyar da su, su kuma kai wannan hari kai tsaye ga 'yan bindiga a maimakon su tsaya har sai an kawo hari a garuruwan nasu.
Kada ku jira sai an kawo maku yaƙi, ku ku ɗauki yaƙi ku kai ƙofar ɗakunansu. Shi wannan shi ne buƙatar mu gare ku, kuma muna da insha Allah zato da cewa Allah zai ba ku nasara, domin kun yi ne domin ku kare al'ummar jihar Zamfara.
Kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Zamfara, DIG Mamman Tsafe, ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yadda Allah wannan mataki zai taimaka gaya ga samun nasarar faɗi tashin da ake yi na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha. Tun farko a jawabinsa, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Ayuba Elkana, ya bayyana goyon baya da haɗin kan rundunar ga wannan mataki da gwamnatin jihar ta ɗauka, tare ba da tabbacin cewar 'yan sanda za su yi aiki tare da waɗannan dakaru don wanzar da zaman lafiya a wannan jiha. CP Elkana ya mace tuni ya umarci ɗaukacin jami'an 'yan sanda na yankuna, wato DPOs, da su yi ƙoƙarin haɗuwa da waɗannan jami'ai da aka ɗauka a yankunansu daban-daban don shata yadda wannan sintiri zai kasance. Wannan dai na alamta su mu ba da irin wannan horo ga waɗannan dakaru da aka ɗauka a dukkanin masarautu 19 da ke faɗin wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.